كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لله عبد، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع ولا ينفع ذا الجد منه الجد. سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 29 ga watan 10 2024, 23 ko da huɗu ko da biyar ko ga watan 4 1446 hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalamu. Ga a wannan babbar ƙasa tamu ta Najeriya, a wannan jiha ta Iko ko Kurmi ko Lagos. Iyayenmu sukan ce mun tafi Kurmi ko mun tafi Iko, suna cewa jihar Lagos. Kuma a wannan katafariyar unguwa ta Agege, kuma a wannan masallaci na Mu'assasatu Sayyid Abubakar Siddiq, tare da 'yan uwa ma khulafa, al-khulafa'ur rashidun, al-khulafa'u ar-rashidun, manyan sahabban nan guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, su aka sanya ma wannan masallaci suna don a dinga tunawa da su. To tare kuma da waɗannan manyan malamai, ga shugaban majalisar malamai na Agege, shugaban ƙungiya, da kuma ciyaman Alhaji Sani, da kuma wannan malami da muka taho tare da shi tun daga Ghana, Sheikh Malam Sunusi Ghana Alhassani, nisbatin ila Hasana, da sauran 'yan uwa masu albarka insha Allah da muka haɗu a wannan guri, Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Abin da za mu tattauna shine soyayyar Allah. Suwa Allah yake so, suwaye Allah baya son su. Waɗanda Allah yake so, da wane dalili Allah yake son su? Waɗanda Allah baya so, wane dalili yasa Allah baya son su? Don haka sai kowa ya nutsu ya tara hankalinsa lokacin da ake bayanin Allah yana son wane wane, ba suna ba ne, sifa ce da aiki. Allah yana son mutum mai kaza, mutum mai kaza. Sai ka dinga aunawa, wai waɗannan siffofin na mutanen da Allah yake so ina da su? Idan kana da su, to sai kai farin ciki cewa kana cikin waɗanda Allah ya kama a cikin Alƙur'ani yana son su. Sannan za mu karanto siffofin waɗanda Allah baya son su da dalilin da Allah ya sa baya son su. Sai kai la'akari da waɗannan siffofi na waɗanda Allah ya ce baya son su, sai ka ji cewa shin kana da wannan sifa ta waɗanda Allah baya so? Idan kana da wannan sifa, sai kai ƙoƙari ka rabu da ita kafin ku haɗu da Allah. Soyayya ginshiki ce a cikin addini. San Allah da san abin da Allah yake so, a kansa aka gina addini. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa a cikin littafinsa Madarijus Salikin cewa da so da ƙauna, so wallazina amanu ashaddu hubban lillah yuhibbuhum wa yuhibbunahu ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ashe Allah yana so kuma ana son Allah. Da haka so a cikin addinin musulunci ginshiki ne. Sai ke cewa addinin ma an gina shi ne akan alhubbu wal khawf war raja, an gina shi ne akan kamalul hubbi da kamalul zulli. Kaji kana tsananin son Allah kuma kana tsananin son abin da Allah yake so. Kaji kuma kana son Allah kuma kana son abin da kake so don Allah. Ita kanta soyayya da ƙiyayya ba a banza ake yin ta ba. Ya kamata ka so abin da Allah yake so kuma ka ƙi abin da Allah yake ƙi. Don haka kakka so abin da Allah yake ƙi, ka kuma ka ƙi abin da Allah yake so. Don haka akwai hubbullah, akwai hubbu lillah, akwai hubbu fillah. Wanda ba a so alhubbu ma Allah. Alhubbu lillah Man ahabba lillah wa kariha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda ya so, ya so dan Allah, wanda ya ƙi kuma ya ƙi dan Allah, wanda i bayar kuma ya bayar don Allah, wanda ya hana kuma don Allah ya hana, to ya cika imani. Sai sa wato soyayya take da ginshiki a cikin musulunci. Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fin nari. Saboda san Allah shine addinin gaba ɗaya. Don ko kaka ka ji baka san Allah, to addinin ka ya rushe. Saboda kenan yin magana kan wannan topic ginshiki ne, za mu bayani a cikin ginshikan addinin musulunci. Allah ya ba mu sa'a. Allah ta'ala idan yana son bawa sai ya kira Jibrilu, ya ce, "Jibrilu, ina son wane." Allah ya kama sunan wanda yake so, da haka Jibrilu ka so shi, kuma kai kira a sama duk a so shi, sannan a saukan masa da soyayyar mutanen kirki a duniya. Idan Allah yana kin bawa sai ce, "Jibrilu, ba na son wane, kai ma ka ƙi shi." Jibrilu ka ce a sama duk a ƙi shi, sannan a saukan masa da ƙiyayya bayan Allah a ƙasa. Da haka naka sai ka wayi gari duk mutumin kirki baya son ka, saboda Allah ma baya son ka, Jibrilu baya son ka, mala'ikun da ke sama duka ba sa son ka. Da haka in Allah yana son ka, to Allah ta'ala sai ya sa wato mala'ika ya soka, mala'iku soka, sama da ƙasa ta soka. To mun yi nazari a cikin Alƙur'ani, mun ga wasu mutane da Allah ya kama cewa yana son su a cikin Alƙur'ani ƙarara sun kai guda bakwai, da kuma wasu siffofi guda huɗu waɗanda Allah ya tattare ya ce yana son masu wannan wato siffofi. Na farko shine Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Yuhibbut tawwabin, Allah yana son masu tuba. Yuhibbul mutatahhirin, Allah yana son masu tsarki. Yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu tsoron Allah. Yuhibbus sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro da shi. Yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son waɗanda suke yaƙi a tafarkin Allah fa kawai suna yin sau-sau, sai ka ɗauka gini ne waɗanda aka tabbatar da shi. Sannan Allah ta'ala ya ce, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan kuna son Allah to ku so ni sai Allah iso ku, ku bi ni sai Allah iso ku. Da haka mai son Allah ya bi manzon Allah. Sai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum ko man yartadid minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Da haka waɗannan su ne Allah ya lissafa yana so. Sannan a cikin nau'in soyayya ana siffanta Allah da siffa ta soyayya kala huɗu. Ana siffanta Allah da soyayya ta wud, da ce wa huwal ghafurul wadud, alwud soyayya. Da haka Allah ta'ala mai so ne kuma ana son sa. Sannan ana siffanta Allah da irada, wanda shi ma nau'i ne na soyayya, yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Sannan ana siffanta Allah da so na hub, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sannan ana siffanta Allah da khulla, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, inna Allah takhazani khalilan kama takhadha Ibrahima khalila. Da haka za mu ɗauki waɗannan siffofi a cikin Alƙur'ani mai girma mu bi su daki-daki. Siffa ta farko shine inna Allah yuhibbul muhsinin. Al-ihsan, Allah yana son masu kyautatawa. Ya faɗi wannan a gurare biyar a cikin Alƙur'ani. Guri na farko shine cikin Suratul Baqara aya ta 195. Allah ta'ala ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku a tafarkin Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku jefa hannayenku a cikin halaka, wa ahsinu, Ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Guri na biyu, Ali Imran, aya ta 134, ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, waɗanda suke ciyarwa a lokacin samu, lokacin yalwa, da kuma lokacin da ake cikin tsanani ma suna ciyarwa. Inda yalwa a hannunsu za su bayar, in ba yalwa a hannunsu ma za su ba da abin da ya samu. Haka kuma za su bayar a lokacin yalwa suna bayarwa, a lokacin kunci ma suna bayarwa. Wal kazimin al ghaiza, masu haɗe fushi. Allah baya son kai fushi ka zartar, za a fusata ka amma sai ka sauko. Wal afina anin nas, masu yi wa mutane afuwa. Sai ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son suwa masu kyautatawa. Guri na uku cikin suratu Ali Imran, aya ta 148, ya ce Allah ta'ala ke cewa fa bima naqadihim mithaqahum atahum Allahu thawaba dunya wa husna thawab al-akhirah wallahu yuhibbul muhsinina. Allah ya ba su kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira, Allah yana son masu kyautatawa. Guri na huɗu cikin suratul Ma'ida, aya ta 13, Allah ya ce fa bima naqadihim mithaqahum, saboda in an yi alkawari da su suna warwarewa, la'annahum, Allah ya ce na tsine musu albarka. Masu wara alkawari ne Yahudawa, don haka Allah ya la'ance su. Waja'alna qulubahum qasiyatan, Allah ya ce na mai da zuciyarsu ta zama busasshiya. Yuharrifuna alkalima, suna karkatar da kalmomi, an mawadi'ihi, daga inda ya kamata a sa kalma sai su karkatar da ita. Warasu hazzan mimma zukiru bi, suka mance da kaso mai yawa daga abin da aka tunatar da su shi. Wala tazalu taqalu ala kha'inatin minhum, Allah ce ba za ka gushe ba kana tsinkayar ha'inci daga gare su, illa qalilan minhum. Da yake Allah yana da adalci, ya ce ba za ka rasa 'yan kaɗan ba waɗanda suke masu wato ɗabi'a mai kyau. Ko a cikin Yahudawa ana samun 'yan kaɗan masu kwatanta alheri. Da yake adalcin Allah bai ce dukansu ba, sai ce illa qalilan minhum, za ka samu 'yan kaɗan suna kwatantawa. Sai Allah ta'ala ce fa'afu anhum, kai musu rangwame, ka yafe musu, wasfah, ka kau da kai, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Guri na biyar a dai suratul Ma'ida ne, aya ta 93, Allah ta'ala nan ma ya magana laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinina. Wannan su ne gurare biyar da Allah ya ce yana son masu kyautatawa. To su waye masu kyautatawa? Al-ihsan kala huɗu ne. Akwai al-ihsan bainaka wa bain Allah, bainaka wa bain Allah. Al-ihsanu bainaka wa bain Allah an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani tsakaninka da Allah shine ka bauta wa Allah kamar ga ka ga Allah, ka saki jiki, ka saki zuciya, ka nutsu, ka tara hankali, ka sa ikhlasi, ka sa nutsuwa, ka tara hankalinka lokacin da kake gaban Allah. Ka ɗauka kamar ga ka ga Allah kuna magana, ka ɗauka kamar ga ka ga Allah yana ma magana, ka ɗauka kamar ga ka ga Allah kuna ganawa. Yadda kake nutsuwa in ka je wajen wani babba, ko za ku gana da wani babba, ko za ku mitin da wani babba, ko kake gaban wani babba, to ka sa irin wannan a zuciyarka cewa kana ganawa da Allah ne subhanahu wata'ala, don haka kake sakin zuciyarka, kake yin wato jin daɗi. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin Allah saboda me? Saboda Allah bai yarda ka gan shi a duniya ba. Shi yasa da Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaik, qala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Allah ya ce ba za a ganna a duniya ba. Wanda kawai aka samu ruwaya biyu akan ya ga Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Abbas yadda ki ƙirji ya ce annabi ya ga Allah Isra'i. Nana Aisha ta da ƙirji tace haske ya gani ba Allah ba. Kaga wannan shine saban da aka samu daga salaf.
Da haka wani suka ɗauki mazhaban ya gan shi, wasu suka ɗauki magana ya ga haske, nurin anna arahu. To amma ba shi ba, babu wani a duniya da ake da ingantacciyar ruwaya akan ya ga Allah sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka kaga ashe kenan sai a lahira shine za a ga Allah a lahira. Allah ya sa muna cin wanda za su ga Allah gani na rahama, ya ji kanmu ya yafe mana. Sannan alhisanu bainaka wa baina nafsika, akwai ihsani tsakaninka da kanka. Ihsani tsakaninka da kanka shine ka kyautata ibadarka kuma ka kyautata wa wani. Da abin da zaka ka yi shi bil itiqan, ka yi mai kyau, ka kula da lafiyarka, ka kula da addininka, ka kula da tarbiyyarka, ka kula da mu'amalarka, ka kula da mutuncinka, ka kula da darajarka, ka kula da ƙimarka. Da abin da zai kashe ka ko ya lahanta ka ko ya cutar da kai ko ya karya maka lafiya, to ka kiyaye shi. Kakka zauna da yunwa. In kana jin yunwa ba azumi kake ba, ka ci abinci. Kakka zauna da kishirwa, kakka zauna da bacci, kakka zauna da gajiya, kakka matsu kana zaune. In ka matsu gaban ɗaki can, maza ka tafi. Riƙe abin nan yana cutar da mutum. In ka ji amai ka yi, in ka ji harasuwa ka yi, in ka ji kumallo ka yi, in ka ji hamma ka yi, in ka ji atishawa ka yi. In ka balaga ka riƙe kai aure, shi ma wannan akwai fa'ida cikin yin auren. Haka bari ka riƙe, ka riƙe, ka riƙe. Yawwa, wannan duka ihsani ne kai wa kanka, ihsani ne kai wa kanka. Ka yi abin da zai amfane ka a lahira, kakka shiga wuta. Ka yi ƙoƙari ka yi faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Wannan ihsani ne bainaka wa baina nafsika. Akwai ihsani bainika wa bainal khalq, tsakaninka da mutane. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, fa idza qataltum fa hasinu al-qitala, wa idza zabahtum fa hasinu zibha, wa yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Al-ihsan, wa min al-ihsan, yana cikin ihsani tarkuhu ma la ya'nihi. Duk abin da la ya'ani ka fi duniya, la ya'ani ka fil akhirati, ka bashi. Abin da ba ruwanka, abin da bai shafe ka ba, abin da ba zai amfane ka a lahira ba. A ganka ko dai kana aikin lahira ko kana aikin duniya, dan ka samu duniya mai kyau ko dan ka samu lahira mai kyau. Amma ka a ganka a aikin da ba na duniya kake nema ba lahira ba. Ka kasa lokutanka, wasu ka ba Allah kai ibada, ka kasa lokutanka, wasu ka huta, ka kasa lokutanka, wasu ka tafi ka nema abinci. An ci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa lokutansa uku: lokacin iyalinsa, da lokacin da yake ba Allah ya ibada, ya sallah, ya zikiri, ya addu'a, da kuma lokacin da yake ba mutane, da kuma inda yake mu'amala da mutane. To da farkon rana da ƙarshen rana ka sa zikiri, zikirin safe, zikirin yamma. Kaka kuskura ka cutar da kanka ba ka yin abubuwa guda shida, to an gama da kai. Zikiri shida da sallah shida, 12, kakai wasa da su. Kakkai wasa da zikirin kwanciya, domin wata musifar sai an kwanta take zuwa. Zikirorin nan da Annabi ya faɗa, kai haka da hannunka, ka tofa ƙulhuwan lahu, ka tofa nasi, ka tofa ƙulhuwan lahu da falaki da nasi, ka shashafe kanka da kunnuwanka, ka sake tofawa, ka shafe ƙirjinka, ka sake tofawa, ka shafe kafafuwanka. Kakkai wasa da wannan. Wani yana nan mugu ne, maye ne, wato abin da makiri ne, mahassadi ne, yana son ya cutar da kai. Wani zai jefe ka, wani zai ma makaru. Idan ka karanta falaki da nasi kafa uku uku, ka shafe jikinka, kai amanar rasulu, kai ayatul kursiyu, inda lokaci ka hada da tabarakal lazi biyadihil mulku, ka kwanta baccinka, haka zaka tashi garau. Duk wata musifa an ta zo za ta same ka, kai kana bacci, amma kuma Allah yana gadin ka, shi bai bacci ba. Sannan kakka manta da zikirin ka tashi kuma. In ka tashi kuma kai zikiri. Wannan zikirin na tashi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta ayoyi 10 na ƙarshen suratu Ali Imrana, inda lokaci ko baka haddace baka rubuta su a takarda ka aje daidai kanka, da ka farka ka karanta su. Waɗannan ayoyi suna da tasiri, ayoyi 10 na ƙarshen suratu Ali Imran. Sannan sai ka karanta alhamdulillah allazi ahayani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur. Zikirin kwanciya da zikirin tashi ba a wasa da shi. Sannan na biyu, zikirin safe da zikirin yamma. Zikirin safe yana farawa da lokacin da aka yi sallah asuba.
To daga nan har rana ta fito duk lokacin zikirin safe ne. To kai zikirin safe, waɗannan zikirori sun kai kala 24. In za ka iya su duka ka yi, ga suna a cikin Hisnul Muslim. In ba za ka iya duka ba, to ka zaɓi mahimmai guda shida ka yi. Mahimman nan guda shida shine ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Kai istighfari kafa 100. Sannan kai alhamdulillah, abin nan, kai bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim kafa uku. Kai allahumma afini fi badani, allahumma afini fi sam'i, allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Kai kafa uku. Haka wasa da wannan. Kai kuma allahumma nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma hafizni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Allahumma alim al-ghaib wa shahadati fatir samawati wal ardi. Kai wannan zuwa ƙarshe. Sannan kai subhanallahi wa bihamdihi kafa 100, kai istighfari kafa 100, sannan kai salatin annabi kafa 10 aƙalla, inda dama ka yi 100. Za ka ji ka garau malam, ka ji ka fes, ka fita kasuwa a buga da mutum da aljan da mugu da nagari da a haɗu a buga, saboda ka shirya, ka fito da addu'o'inka malam. To kakkai wasa da wannan addu'ar ta safe. Sannan da yamma kuma wata musifar da yamma take zuwa, to ka tari yamma da addu'a. Waɗannan addu'o'in akwai waɗanda ake maimaita su da yamma, a yi su da safe a maimaita da yamma. Akwai waɗanda da safe kaɗai ake yin su, ba a maimaita su da yamma. Akwai waɗanda da yamma ake yin su, ba a maimaita su da safe. Daga cikin waɗanda ake da yamma ba a yin su da safe, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. In kai wannan kafa uku da yamma, duk wata musifa ta zo sai ta tsaya ƙofar gidanka. Wannan addu'o'in mutum ya riƙe littafin Hisnul Muslim ko Al-Azkar na Imamun Nawawi, akwai sa ciki, ko Alkalimu Tayyib, ko Addu'a min Alkitab was Sunna, da sauran tafai na azkar da suka tabbata daga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sannan zikirin bayan sallolin farilla. Yanzu mutane sauri sauri suke a gama sallah, kamar sallan damun su take. Don kan an gama sallah mutum ba zai zauna ya yi zikirorin bayan sallah ba, wanda akalla sun kai nau'i 25, amma waɗanda aka fi so ka riƙe guda 11. In kai sallah farilla, ko da kana ta sauri ka tashi, to ka ci gaba da yi, kana tafiya kana yi. Farko da an yi sallama ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka san tasirin faɗa astaghfirullah uku bayan sallah? Sallah fa kai kuma ka ce astaghfirullah. Ba sai an yi laifi ake cewa astaghfirullah ba. To me yasa bayan an yi farilla kuma aka ce astaghfirullah? Saboda a cikin farilla ma akwai waswasi, akwai zancen zuci, akwai yan kurakurai. To sai ka ce Allah, na yi sallan nan dan kai, amma na san bata kai yadda kake so ba, da ka yafe min kurakuran da na yi a ciki. Sai kuma ka wa Allah kirari, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Wannan taken kai wa Allah shi, Allahumma anta salam wa minka assalam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. In ba kai Allahumma a'inni kafin kai sallah, kafin kai sallama ba, sai ka yi ta yanzu. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ita wannan ana iya yin ta a cikin bayan ka gama tahiyya kafin kai sallama, kuma zaka iya yin ta bayan ka yi sallama. Sai kuma ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Sai kai subhanallah 33, alhamdulillah 33, wallahu akbar 33. Sai ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ɗarin da kai, Daidai ike da a ce duk kogin nan. Sai kai ƙulhuwallahu, sai kai Falaki, sai kai Nasi, sai kai Ayatul Kursiyu. Idan bayan magariba ne, ƙulhuwallahu sai ta zama uku, Falaki uku, Nasu uku. Ka gwada ka riƙe wannan ka gani. Sannan sai zikiri na shiga gida da fita. Da yau mun za mu shiga gida, muna kawai zuwa muke mu jefa kafa. In za ka shiga gida, bismillahi walajina wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Ka shiga da wannan ka gani. In za ka fito kowa me ya ke cewa? Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. In Allah ya karɓi wannan addu'a, za ka yi harkokinka kai gama lafiya ka dawo gida. In ka ga abu ya same ka, to ba mutum ba ne, Allah ne ya aiko shi direct, amma ba na mutum ba ne, mutum bai isa ba. Sannan addu'an shiga masallaci da fita. In mun fita waje, kuɗi muke tafiya nema. In mun shigo masallaci, rahama muke nema. To shi yasa zaka shigo masallaci ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah alayya abwaaba rahmatika. Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Tunda masallaci zaka shigo, sai ka nemi Allah ya buɗe maka ƙofar rahama. Yanzu da muka shigo masallacin nan, me muke so Allah ya mana? To kamata ya mu roki Allah wajen shigowa: Allah, in na shigo masallacin nan, kakka sa fita da zunubi na. In zaka fita kuma, zaka tafi gona ko kasuwa ko lambu ko kiwo ko ofis ko taro ko waye, sai ka ce Allahu ta abuwa ba fadlika. Tunda fita zaka yi, sai ka buɗe ka nemi falala. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shi kuma salatin shi ke sa amshi addu'ar, domin Ibnu Qayyim ya ce saka salati a cikin addu'a, saka salatin Annaba a cikin addu'a shi ke bawa addu'ar sinadarin karɓa. Shi sa ya ce zaka iya saka salati a farko sai kai addu'ar, ko kuma ka saka salati a ƙarshe bayan ka gama addu'ar, ko ka sa salati a tsakiya kana addu'ar. Yace to in kana da hikima, a farkon addu'a ka sai kai salati, in ka zo tsakiya sai kai salati, in ka zo ƙarshe sai kai salati, sai zama salati ya kewaye addu'ar taka. In salatin ya shiga, sai addu'a ta bi su shige baki ɗaya. Sai haka sinadari ne na karɓar addu'a mutum ya buɗe ta da yabo ga Allah da salati ga manzo Allah. Wani ya zo ya ta addu'a, Allah ba ni kaza, ba ni kaza. Annabi ya ce ajila haza, kai sauri. Da kawa Allah yabo ka masa kirari, kai min salati, da addu'a ta wuce. Inda ba kayanka ba ne zo ka ce a ban kaza. Amma ai ko yanzu zaka ga maroka suna samun kuɗi, zai ce ya mai gidan nan, ya mai katon gida da katuwar mota, ya babban mutum, ya yayansa masu albarka, matansa masu kirki, iyayensa na gari, sai kawai ka ji ka karkace ka ba da kuɗi. In ka ce Allahumma as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika minan nari. Annabi ya ce laqad sa'ala Allah bismihi al-azim allazi idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta. To wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da Allah, wanda yawa Allah kirarin nan, to ya kira shi da sunan da in an kira shi da shi yake amsawa, in an nemi buƙata yake biya, in an masa kirari yake saurari. Da ka kai wasa da wannan addu'a na bayan sallar farilla. Sai addu'an shiga ban daki da fitowa. Yanzu wani kawai ya zo shiga ban daki, shiga yake, zaka kusu da khabai sun zama abokansa. Kuma yanzu musamman da ake ban daki a cikin daki, kaga kusu da khabai suna nan dab da inda ake. Al-khubus wal khaba'ith aljanu ne baƙaƙe mugaye da suke zama a guri mai najasa. Abincinsu shine warin kashi da zarnin fitsari. Gwargwadon yadda aka gyara ban ɗaki, gwargwadon yadda aka rage yawansu. Idan ban ɗakin ka kullum kana gyara shi, kana wankewa, guri mai zarni, to su zarnin shine abincinsu. Wurin ɗoyi, to ɗoyin shine abincinsu.
Sai su zauna a gurin suna shaƙar ɗoyin kashi da kuma zannin fitsari. Da ka shigo ban ɗaki ba kai addu'a ba, sai wani ya shige ma dubura, wani ya shige ma ido, wani ya shige ma ce ga mutum ya burkice, a je asibiti a tawo, saboda na'urar bature ba ta ganin aljani. Sai su ce kai, wannan abun fa ba na asibiti ba ne, ashe addu'a ce ba ka yi. Sa wani likita ya ce duk fa maganin da muka baka ƙarshe ca za ka yi addu'a, don ba sai addu'a magani yake ci ba. Ai a shi magani akwai mai ci, akwai mara ci. Da magani duk yana ci, ai da ba za a samu mara lafiya a duniya ba. Amma ni sai a ta baka magani ya ki ci, haka cinye ka kare ka mutu, a magani bai yi amfani ba. Saboda Allah bai yadda ba, bai sa magani, bai sa waraka a cikin maganin ba. To saboda haka addu'a na kwanciya da addu'an tashi da addu'an shiga masallaci da fita da addu'an kwanciya da tashi da addu'an shiga gida da fita da addu'an yamma da safiya da addu'an da ake yi a lokacin da mutum wato zai shiga banɗaki zai fito, da addu'an shiga masallaci da fitowa, da addu'an bayan sallolin farilla guda biyar, waɗannan addu'o'in ka yi wasa da su. Sai kuma sallolin, su kuma sallolin raka'a 40 ne. Ana son ka kiyaye raka'a 40 kana zaman gida. Kullum kai raka'a 40, 11 da daddare, 17 ta farilla, 12 ta nafila. Idan kana yin wannan zaka ji imaninka yana kamar kana caja wayarka ne da original ɗin caja. Nan da nan za ya kai 99.9 sai ce 100 sai ya cika. Idan ko baka caza imaninka to ƙasa ƙasa yake, ƙasa ƙasa yake, yana sauka. Saboda haka wannan in mutum ya riƙe waɗannan salloli na farilla 17 ne: a zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. A lokacin tafiya saboda a sauƙaƙa ma, azahar ta koma biyu, la'asar ta koma biyu, asuba ta koma abin nan kai a isha ta koma biyu. Dama magariba uku ce, ita kuma asuba biyu ce. To sannan kuma sai hadisin Ummu Salama wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya kwadaita da raka'a 12, ya ce duk mutumin da ya lazamci kullum zai raka'a 12 ba ta farilla ba ta nafila, za a buɗe masa ƙofa aljanna takwas, a ce zaɓi wacce yake so ya shiga. Waɗanne ne wannan? Huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, in an haɗa nawa? Shida. Biyu bayan magariba, biyu bayan isha, in an haɗa nawa? 10. Biyu kafin sallah asuba, rakatun fajr, in an haɗa nawa? 12. To ita kuma 11 da daddare ake yin ta, ita ce qiyamul layl, ita ce tahajjudi, ita ce asham, ita ce sallar dare, raka'a 11. In kana da lokaci ka yi su da faɗi, ba ka da lokaci ka yi daga alamtar kaifa zuwa nasi, kowace sura ɗaya aya ɗaya. In kai Fatiha sai kai alamtar kaifa, in kai Fatiha sai kai li'ila, in kai Fatiha kai ara'aita allazi kazibi, in kai Fatiha kai inna a'tayna, in kai Fatiha kai qul ya kafirun, in kai Fatiha kai idza jaa, in kai Fatiha kai tabayyana, in kai Fatiha qul huwallahu, in kai Fatiha kai falaki, in kai Fatiha kai nasi. Ba shikenan ba? Ranar da kake jin ka kuma abin nan sai ka ɗauko daga Bakara, ko ce kai mata izu ɗaya. In gaji kuma ka gaji. Amma yanzu wayoyin mu sun cinye mana lokaci, sai mutum ya awa 4 yana kallon waya, amma ba zai iya awa 1 a gaban Allah ba. Ba zai iya. Da an yi ja sallah ta yi tsawo sai ka ji mutane suna tsaki, amma sai ya zuba data ya cinye ta yana tsaki har ta ƙare. To sai ka ƙara da karatun Ƙur'ani, aƙalla ka dinga izu ɗaya kullum, duk wata 2 ka sauke Ƙur'ani mafi ƙaranci, ko ka dinga izu 2 kullum, duk wata ka sauke Ƙur'ani. Kaga za ka yi saukar Ƙur'ani sau 12 a shekara. In baka iya karanta ba, gashi a waya, buɗe ka saurara, haɗa da phone ɗinka, ka sa iPhone ɗinka kana ji. Jin Ƙur'anin ma ai rahama ne. Za ƙuri'a alƙur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Zura ka wannan duk yana cikin ihsani da zaka wa kanka. Akwai ihsani kuma tsakaninka da dabbobi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta wuka in zaka yanka dabba ka wasa ta, shi ma ihsani ne. Inda mage a gidanka ka kula da su, in kana kiwo ka kula da dabbobinka, in kana hawa jaki ko doki ko alfadari ko raƙumi ka kula da shi. Duk wani abu naka da kayanka da motarka da gidanka da iyalanka, komai naka ya zama tsaf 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 a gyare a shishirye. Wannan yana cin ihsani. To Allah yana son masu irin wannan. Da haka Allah ya samu cikin masu almuhsinin. Na biyu, at-tawwabun. Allah yana son masu tuba.
Dukkanin masu laifi ne kuma dukkanin masu neman tuba ne. Amma mai Akhdari ya ba mu satar amsa, ya ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta kai jinkirin tuba. Ko me kake yi yau, ka ce ka daina yau. Kafin a tashi daga nan ka tunano wasu gima-giman laifinka, ka ce ka daina, shikenan. Wala ya kula hatta ya hadiyanillah, kada ya ce to mu dai muna nan muna sabo sai sanda Allah ya shirye mu. Hatta ya hadiyanillah fa innahu min alamati shiqa wal khizlan wa damsil basira. Wa shurudut tawbati an-nadamu ala ma fata. Sharaɗin tuba, kai nadama akan abin da kai a baya, can baya duk barnar da aka yi, ka zo ana hira kana kai da fa mun fanta ma abokina, Allah kai mun bai iskanci, Allah Allah, ana tafawa. A'a, wannan na baya duk sanda aka tuno ce kai Allah ba mu kyauta ba da Allah ya yafe mana. A dinga nadaman na baya. Yin nadaman na baya shi ke sa ba za a yi wani a gaba ba. Amma ana tuno da na baya ana jin daɗi, ana labarin na baya ana jin daɗi, ba a yi nadama ba, bai wuce ba, to shi zai sa a dinga yin wani a gaba. Wala illa an yu'akhkhira tawbata wala wa shurut tawbati nadam wan niyyatu Allah ya uda ila zambi. To kuma kai niyya cewa wannan abin da kai a baya wanda kai nadama, ba ka da niyyar ka sake komawa. Wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha, wanda kake yanzu kuma ka bashi. Kaga kenan tuba ana so ta hada jiya da yau da gobe, ta hada yanzu da ɗazu da in anjima. Na da an riga an yi barnar me ya kamata a yi nadama. Wanda ake yanzu kuma ka ce sai an karasa, a ajiye haka. Na gaba kuma a yi niyya cewa ba za a sake komawa ba. To sai a duba me ke jawo abu. Idan abokai ne, a rabu da su. In unguwa ce, a tashi. In gari ne, a canza gari. In sana'a ce, a bar gurin. Sai kaga abokin nan na ko na tuba, inda muna tare da shi, shi bai tuba ba, zai mai da ni ruwa. Sai ka ce salamu alaikum, mun kwance. Sai a haka da ɗan yatsa a kwanci. Haka muke yara da, in za a bata da aboki sai a ce mu kwance. To aka kwancen nan fa ko haɗuwa kai ba a sallama. Sai ranar da wani yazo zai shirya ku sai ya ce to a zo a ɗaura. Sai ka kawo ɗan yatsan ka sai a yi haka, wannan ne da wannan ake ɗaura. Sai aka ce to jama'a mun ɗaura. To ranar kwancewa kuma aka za a zo a ce to shikenan mun kwance. To duk wanda ka ga zama da shi da abota da shi da rayuwa da shi yana cutar da kai, ko a addininka ko a kasuwancinka ko a sana'arka, ku kwance. Ba wani mutum da aka ɗauro maka shi a kafa, kwance shi kawai ka yi gaba. To saboda haka shine sharaɗin tuba da zai haɗa yau da gobe. To Allah yana son masu tuba, Allah ya samu a cikin su. Tuban nan zai iya zama tsakaninka da Allah kake laifin, ko tsakaninka da mutane. Imamun Nawawi a Riyadu Salihin ne ya ce idan tsakaninka da mutane ne, sai ka duba mutuncinsu ne ko dukiyarsu ce ko ransu ne, abinda ka taba na mutane. In ko tsakaninka da Allah ne, shirka kake ka tuba, bid'a kake ka tuba, kaba'ira kake ka tuba, saga'ir kake ka tuba. Ko da kuma ka tuba shedan ya ƙara janka ka faɗa, ka sake tuban. In ya ƙara janka ka ƙara tuba. Domin wani sai ka ji ya ce malam ina rasa yadda zan yi wallahi, sai na ce na tuba kamar gaske sai in koma, in kuma tuba ne kuka kuma in sake koma. Muka ce ci gaba da tuban, ko da shedan yana janka kana komawa, ka daina yin tuba. Domin shedan ya ce mutane na halakar da su da sabo, su kuma sun halakar da ni da tuba da istighfari. Da ba don tuba da istighfari ba fa ba wanda zai wuce. In ga muku gaskiya, tuban da muke da istighfarin nan ne Allah in yi mana afuwa da rahamarsa zai ce mu wuce. Amma duk wanda aka ce a baje koli ai ɗai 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 da aikinsa, aba Allah ba wanda zai wuce, ina gaya ma gaskiya. Amma Allah sai ce ya yafe. Wannan yafiyar ta Allah sai kawai ba sai an tsaya an bi diddigi ba, sai a hada da afuwar Allah sai a wuce. Allah kai mana afuwa mu wuce. Waɗanda Allah yake so na uku su ne almuttaqin almutatahhirin. Allah yana son masu tsarki. Shi kuma tsarki kashi biyar ne. Yana fara daga zuciya, akwai ɗaharatul qalbi. Zuciyarka ka cire shirka, ka cire hassada, ka cire ƙeta, ka cire mugunta, ka cire nunkufurci, ka cire mugun nufi, ka cire ƙeta. Tun ka tsarkake zuciyarka, ka sa dogaro ga Allah da tsoron Allah da ikhlasi da alheri da nufi mai kyau. To tsarkin zuciya kenan. Sai tsarki na biyu shine tsarkin gabbai. Idon nan mu daina kallon komai da shi, bakin nan ba komai za mu ci ba, hancin nan ba komai za mu shaƙa ba, hannun nan ba fa komai za mu ɗauka ba, ƙafan nan fa ba komai za ko ina za mu da ita ba.
Waɗannan gaban su zo masu tsarki. Domin Annabi ya ce ido na zina, kunne na zina. Ya zina ido take? Kallon tsiraici. Me zina kunne? Jin batsa. Me zina hannu? Tabawa. Me zina kafa? Tafiya inda ake barna. Saboda tsarkin waɗannan gaban shine tsarki na biyu, wanda ana kiransa at-tahara al-ma'anawiyya, ba hissiya ba. Sai kuma ɗahara, akwai ɗaharatu hadathin, akwai ɗaharatu khabathin. Ɗaharatu hadathin shine mutum ya tabbatar in yana da janaba yayi wanka, wata jinin al'ada ya ɗauke ta ya wanka, wanda ya musulunta ya wanka, wacce jinin biki ya ɗauke ta ya wanka. Wannan shi ake kira ɗaharatu hadathin. In ba ka da alwala, ka je ka yi alwala. In babu abun alwala, kai taimama. Wannan yana ƙarƙashin ɗaharatu hadathin. Ɗaharatu khabathin kuma, kakka bar rigarka da dauɗa, kakka bar jikinka da dauɗa ko najasa, kakka bar gurinka da dauɗa ko najasa. Ka tsaftace jikinka tukunna, ka tsaftace rigarka, kuma ka tsaftace gurin kwananka. Ka a ganka butu-butu, dumu-dumu, ba musulunci ba ne. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Wasu ɗauka ƙazanta ma tana cin addini. Annazafatu aka ce ko me? Alqazaratu, annazafatu ba hadisi ba ne, amma magana ce mai kyau. At-taharatu min al-iman. Saboda haka mutum ya zamo ya tsarkake jikinsa. In an je gurin kwananka a gan shi tsaf tsaf, in an zo jikinka tsaf tsaf, tufafinka ka wanke suka goge, ko riga ɗaya gare ka, ka dinga wanke ta da daddare ka sa da safe. Kakka bari a ganka butu butu, ba kyan gani. Ana sawun sallah wani baya so ya zauna saboda tsamin da kake yi, ba son ya zo kusa da kai. Wannan shine daharatu hadisin da daharatu khabasin. Tsarkin tufafi daga najasa da datti, tsarkin jiki daga najasa da datti, tsarkin wato abin nan a guri daga najasa da datti, da kuma tsarkake zuciya daga saban Allah, daga shirka da nunkufurci da mugun nufi, da kuma tsaftace gabbai daga bare laifuffuka. Wannan shine ɗahara. Allah yana son masu irin wannan sifa, Allah ya sa muna ciki. Irin wannan su kuma Allah ya kama su a cikin Alƙur'ani, inda ya ce yana son masu irin wannan sifa ko masu irin wannan hali ko masu irin wannan aiki, Allah yana son su. Ya faɗi wanda yake cewa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Aya ta 222 a cikin Suratul Baqara, da kuma sura ta 108, aya ta 108 a cikin Suratul Tauba, ya ce la taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ta sai kuma na huɗu, almuttaqin. Allah yana son almuttaqun. Attaqwa shine fi'il awamir wa ijtinabun nawahi. Taqwa a taƙaice abu biyar ne. Wanda ya riƙe waɗannan abu biyar to ya zama mai taqwa. Abu na ɗaya, in Allah ya ce a yi, ka tashi ka yi, to kana da takawa. Na biyun, Allah ya ce a bari, ka bari, to bari nan alama ce ta kana da takawa. Na uku, idan Allah ta'ala ya baka ka yi godiya, alama ce ta kana da takawa. Na huɗu, idan Allah bai baka ba ka yi haƙuri, alama ce na kana da takawa. Na biyar, in ka yi laifi ka tuba, alama ce ta takawa. Da haka waɗannan a taƙaice, a dunkule, a lailaye, a mulmula, a cure, shine ma'anan takawa, waɗannan abubuwan guda biyar. Su kuma Allah ta'ala faɗi wannan a gurare uku a Alƙur'ani. Cikin Suratu Ali Imran aya ta 76, Allah ya ce bala man Aufa bi ahadihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Wanda ya cika alƙawarinsa kuma ya ji tsoron Allah, to haƙiƙa Allah ta'ala yana son masu tsoronsa. Sai kuma a cikin wato a Suratu Tauba aya ta 4 yake cewa illal ladzina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sai kuma a cikin Suratul Tauba dai aya ta 7 yake cewa game da dai ga masu takawa waɗanda Allah ta'ala ke so, kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allahi wa inda rasulihi illa allazina ahadtum inda al masjidil haram famastaqamu lakum Fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqina. Allah yana son masu tsoron Allah. To na biyar da Allah yake so su ne as-sabirun. Allah yana son mai haƙuri. A taƙaice haƙuri iri uku ne. Haƙurin bin Allah, an ce ai sallah, an ce ai zakka, an ce ai haji, an ce ai umara, an ce abu iyaye, an ce a sada zumunta, na'am, an ce a kyautata wa iyali, an ce ai sallah sau biyar, ai alwala. To wannan ba sai da haƙuri ba. In ba da haƙuri ba za a iya bin Allah ba. Haka nan kuma haƙuri na biyu shine haƙuri ga barin saɓon Allah, as-sabru anil ma'asiyati. Saɓon nan ba sai an yi haƙuri ba, sai kai haƙuri zaka iya barin saɓo. In ba ka ba sai kowa je ta saɓansa, amma haƙuri sai sa ka bar saɓo. Akwai as-sabru alal aqdaril mu'lima, kaddarori da Allah yake dora mana, a yi asara, a ji rauni, a ji ciwo, a fita kasuwa a wuni ba a yi ciniki ba. Na'am, ai ba daɗi ko? A siyo a siyar da asara, ko ya ƙi siyo, ka siyo abu ya ƙi siyo, ko ka siyo kuma a ta taya maka ƙasa, ko ka siyo kai asara, ko ka je ka kasa ka zauna ka dawo gida ba a sai da komai ba, kuma ka zo gida uwar gida tana jira ta kawo bil ɗinta, da na yara da na makaranta da na wuta da na ruwa. Can kuma gida an turo ana buƙatar wani abu, sai ka ji duniyar nan kamar kai rami ka shige ciki. Sai haƙuri. Ko ka da yan kuɗin ka a ci yaro ba shi da lafiya, za ka kai shi kemis, kuɗin makaranta ya ƙare, abinci ya ƙare, buhun nan an zazzage shi, shi ne da huwa ƙarshe. Sai mutum ya ji kamar ya mutu. Al-aqdar al-mu'lima kenan, abinda ba daɗi sai haƙuri. Da waɗannan abubuwan duka a haƙuri da su yana cin haƙuri. Da haka haƙuri a taƙaice guda uku ne. Haƙuri tsakaninka da Allah na dokokin da ya sa maka, kai haƙuri ka bi su. Haƙuri tsakaninka da Allah na wato abin nan da ya ɗora maka na abubuwan da ya hana ka, kai haƙuri ka basu. Haƙuri dai tsakaninka da Allah na dokoki da ke ɗora maka waɗanda ba jin daɗin su kake ba, haƙuri kake dan Allah ne. In ba rawan Allah ba ne da rigima za a yi. Abin a sa maka ciwo, a sa ma rashin lafiya, ka yi asara, ka yi tuntuɓe, ka ji rauni, ka tashi da rashin lafiya, ka rasa samun kuɗi, ɗan ka ya tashi ba lafiya, mata ka ta ɓata ma. To akwai kuma haƙuri tsakaninka da mutane. Mutane su ta cutar da kai, su maka sharri, su maka ƙarya, su ɓata maka suna. To duka basu da Allah, ka yi haƙuri, sai Allah ya saka maka. Sannan na shida da Allah ke so su ne almutawakkilun. Almutawakkilun, Allah ya faɗi wannan alƙur'ani a guri ɗaya tak, yake cewa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr kai za azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ta'ala ce saboda rahama Allah ne ka tausasa musu, da ka kasance mai kaushin hali, mai ƙeƙashasshiyar zuciya, da sun watse sun bakka. Da ka kai musu afuwa, ka nema musu gafara, kuma kai shawara da su cikin lamarin shari'a. Idan ka yi harama, ka yi ƙwazo, ka yi shiri, to ka dogara ga Allah. Allah yana son masu dogaro da shi. To a tawakkul ala Allah shine sidqul itimadi ala Allah li jalbil manafi wa daf'il madar ma'a siqa billah. Abin da ake kira tawakkuli, shi tawakkuli su uku ne a haɗe suke, ba a raba su. Da tawakkuli da addu'a da aiki ba a raba su. Kaka ce na dogara ga Allah ba kai shirin komai ba, ko kuma ka ce na yi shiri ban dogara ga Allah ba. Addu'a da tawakkuli da aiki a tare suke. Wanda ya addu'a shi yake aiki, wanda ya aiki shi yake tawakkuli. Daka tawakkuli shine kayi shiri amma baka dogara da shirin ba. Kayi shiri amma wanda kake son ya tabbatar da shirin shine Allah. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kwalkwali aka don kare dukanka, ya sa sulke saboda kare jiki daga rauni, ya riƙe garkuwa saboda kare sara da kibiya, ya ɗauki takobi kuma hannunsa kuma ya dogara ga Allah. Ashe ba kawai zuwa zaka ka zauna a ɗaki kana wuridi a ce me ka ce ka dogara ga Allah. A'a, in kai addu'a bi ta da aiki, in ka dogara ga Allah bi shi da aiki. To da ka waɗannan uku, dogaro ga Allah da yin addu'a da yin tawakkuli, kada a raba su. Wani malamin mutum muna yara ya gaya mana yake cewa ku riƙe abu uku a rayuwarku ba za ku yi nadama ba. Ku yi addu'a kuma ku tashi ku yi aiki, sannan ku dogara ga Allah, shi ke tabbatar da abu. Shi sa wani sai ya riga ka zuwa kasuwa sai kuma ka fi shi samu. Shi sa ba daɗewa ana nema ne yake kawo samu ba. Za mu tsaya mai sallah, wani yana can yana nema, saboda zafin nema neman ya hana shi sallah, ko muka zo muka wuce shi kuma shi bai yi sallah ba.
So da yana ganin ya tsaya sallah zai rasa wani abin duniya. Malam, duk abin da kake nema na duniya kai ya hana ka abu biyar. Duk abin duniyan da ya hana ka abu biyar, to ya ja ma asara. Na farko, kai da ya hana ka sallah. Ko me kake aka kira sallah, tsaya kai sallah. Ko da kaga wasu ba sa tsayawa su yi sallah, wallahi ba za su wuce ka ba. Kai da kai sallah sai ka wuce su, da sallah za ka wuce su. Mutum ya ta ɗaukan fasinja a babur, an kira sallah, ɗan okada ne sai ya tsaya ya sallah, sai fasinjoji su ta tafiya suna hawa wani saboda ya tsaya sallah. To bai asara ba, bari ya gama sallah ka gani fasinjojin da za su zo. Da kakka ce ba zan tsaya in sallah ba, na haɗa ta da daddare. An gaya ma akwai wani yana nan yana tuka babur, shi kuma wasu ya zo kwanciya sai haɗa sallolin. Sai ka ce wato shi okadan ya fi Allah kenan. Ka yi okada a lokacin okada, ba kai sallah a lokacin sallah ba. Malam, ko fasinja ka ɗauko kai an ce Allahu akbar, ka ce kai kusa da masallaci ne, akwai masallaci kusa da ku? Babu, ka ce sauka na yafe maka, bari shiga in sallah. Ka ga albarkar da za ka yi, wallahi ba za ka kare a wannan sana'a ban kana sallah. So da ka kaka kuskura neman abin duniya hana ka sallah. Na biyu, kada abin duniya ya hana ka cin abinci. Wani sai ya ta nema ya bushe, ya rame, ya kanjame, wai yana tarawa, baka ci ba. In ciwo ya zo, to kuɗin da ka tara ciwo zai cinye su kuma. Shi sa aka ce kuɗi ne ake tara su kuma lafiya ta zo ta cinye su. A ƙarar da lafiya ana neman kuɗi, kuma a ƙarar da kuɗi ana neman lafiya. Sai za ba lafiya ba komai. Za ka kaka bari ciwo ya kama ka ko kishirwa ta kama ka ta sa maka ulcer saboda tsabar neman kuɗi. Duk da ka ga abinci, yi fakin ka ci a cikin kuɗin. Wani aka yi a Kano, sunansa Cika Ƙoshi Arziki Sai Allah ya yi. Kuma wallahi kuma ya yi arzikin, kuma ya ciye ƙoshin, kuma ya arzikin. Cika ƙoshi arziki sai Allah ya yi, kuma ya ciye ƙoshin, kuma Allah ya bashi arzikin. Za ka kaka wa kanka mugunta ka kwana da yunwa. In ka gaji, huta kawai. Ka ji ka gaji, to je ka huta. Kaka ce duk da na gaji bari in je in yi. Gajiyan nan in ta taru sai ta shiga matsala. Sannan kada ka kuskura nema ya hana ka shan magani. Kaka yadda nema ya hana ka bacci. Baccin nan larura ne, in ya taru sai an kaka sha ƙwaya don kaka yi bacci, ko ka sha ƙwaya ta jawo maka bacci, ko ka sha ƙwaya don ta ƙara maka fawa. Fawan nan fa ba ta ga bace, ta ƙwaya ce. Ranar da ta sake ka sai ka ji ka dawo abin nan. Sai duk sanda ka sha ƙwaya sai ka ji ka da fawa. Ka yi aiki iya ƙarfin kan, ka gaji ka tsaya ka ce na gaji haka, bari in huta. Wannan hutun wallahi ba zai hana ka arziki ba. Sannan kakka bari wato neman kuɗi ya hana ka bawa iyalinka lokacinsu. Kaka ce matarsa, ni kullum kin ga a cikin harkar kuɗi nake, ba ni da lokacinki. A karama kalla, sai ranar da jinya ta kama ka zai ta za ta zo kuma ta yi jinya ka. Lokacin za ga a lokacin ashe nata ne. Ko ka gama wahalar ka tara abin duniya kaf, baka ba iyalanka lokaci baka faɗi ka mutu, su kuma zo su ci su da 'ya'yansu. Saboda haka a kula da wannan, a kiyaye wannan, yana cikin wato abin da ake so mutum musulmi ya kiyaye a matsayinsa na musulmi. Sannan na bakwai, almuqsitun, masu adalci. Shi ma Allah ta'ala ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani, yana son masu adalci. Ya faɗi wannan a gurare guda uku. A cikin Suratul Ma'ida aya ta 42 ya ce fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitina. Haka na a cikin Suratul Hujurat aya ta 9 ya ce wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Haka na a cikin Suratul Mumtahana aya ta 8 ya ce wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah yana son muqsit, masu adalci. To su waye muqsituna? Su ne waɗanda suke yin adalci a cikin maganganunsu, adalci a cikin ayyukansu, adalci a abin da za su faɗa akan masoyi ko akan maƙiyi. Yau mun wayi gari in rigima ta haɗa ku da maƙiyinka, ko yayi daidai sai ka ce ba daidai ba ne, masoyinka kuma in yayi ba daidai ba ka ce daidai ne. Shi yasa in mutum ya ginu akan adalci zai iya karɓar maganar maƙiyi kuma zai iya jefar da ta masoyi. Sai ka ce saboda me? Lokacin da daidai i bayyana daga maƙiyi sai ka karɓa, lokacin da kuskure bayyana daga masoyi sai ka ajiye. To ka san abin da kake yi kenan. Ya zama ba mutum kake bi ba, maganar mutum kake bi. Idan magana ta hau sikelin shari'a, wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In aka ɗora akan sikelin adalci, wallahi za a samu duk duniyar nan abin da ya lalata ta rashin adalci ne.
Da kaga shugabanci ana kuka a kowane iri, sawa'u musulmi ne yake mulki ko kirista ne yake mulki, abinda Allah yake so adalci. Allah zai taimaki kirista in yana adalci, kuma zai iya ruguza musulmi in yana zalunci. Ku riƙe wannan. Ibnu Taymiyya faɗa a cikin as-siyasatu shar'iyya, ya ce yuqalu inna Allah yansuru dawla kafi abin wato yansuru dawla adila walau kana ra'isuha kafiran. Inna la yansuru dawla zalima walau kana ra'isuha musliman. Kaji wata magana ta adalci. Yace Allah na taimakon daula mai yin adalci ko da shugabanta kafiri ne, kuma Allah yana ruguza daula mai yin adalci ko da shugabanta musulmi ne. Kenan me ake so a mulki? Adalci. Idan musulmi ya ƙi yin adalci, sai Allah ya ruguza shi. Idan wanda ba musulmi ba ya adalci, sai Allah ya taimake shi. Shi sa sarkin Habasha, Annabi ya ɗau tawagar sahabbai har da yarsa Ruqayya a ciki da sirikinsa Usman bin Affan, ya ce ku tafi daularsa ku zauna. Da Annabi ya san waye, ya san ba musulmi ba ne, ya san ƙasa ba musulunci suke yi ba, ba addinin musulunci suke ba, bil hasani ma masu cewa Allah uku ne. Amma Annabi ya ba su ajiyar sahabbai, ya ce ku je ku zauna a daular su, saboda an gaya mun. Annabi bai taba zuwa ƙasar ba, shi ba bai taba zuwa ba, bai taba ganin Annabi, Annabi bai taba ganin sa ba. Labari kawai Annabi ya ji cewa a cikin Afirka akwai wata daula sunanta Habasha, shugabanta sunansa Najashi, shi baya zalunci. Kuma a aikace sahabbai ba su san shi ba, bai san su ba, addinin su daban, addininsa daban, kabilarsa daban, kabilarsu daban, ƙasarsa daban, ƙasarsu daban. Amma Annabi ce ku je ku ce na turo ku, ya aje ku a ƙasar. Qurayshawa suka ɗauki cin hanci da rashawa, suka jema fatu, suka hada da kuɗi na irin wanda Laraba suke so, mutanen Habasha suke so, suka tura masa. Suka ce yan uwanmu ne waɗannan suka gudo, ka kore su. Ya ce ba zan kore su ba sai na ji daga bakin su. Yasa aka kirawo su, suka ce to in mun je me za mu ce? Jafar ya ce mu gaya masa abin da Allah ya ce. Ya ruwan mu abin da Allah ya ce za mu gaya masa. To da aka yi kira su fada, ya ce kai waɗannan kun san su? Suka ce mun san su. Ya kuke da suka ce yan uwanmu ne. To me yasa sun ce a kore ku? Suka ce ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka sarki, yan uwanmu ne, dukkan mu muna yin addini na maguzanci, sai Allah ya aiko mana annabi, mu muka bi su suka yi bansa. Shine asalin rigimar. Ba wata rigima, ba mu ci musu komai ba. Muna kashe 'ya'yanmu da rai, muna shirka, muna zalunci, muna shan giya, muna kaza. Allah ya aiko annabi, mu muka daina, su suka ki dainawa. Shikenan rigimar. Sai suka ce to mu sake ziga shi. Ka ce ranka ya daɗe, ba iya magana kenan ba, suna zagin Annabi Isa. Kaga saboda mai kirista ne a ziga shi a rigima addini. Sai ce kai an ce kuna zagin Annabi Isa. Ya ce ba ma zagin sa. Me kuke cewa kan Annabi Isa? Ya ce abinda Allah ya faɗa Alƙur'ani. Ya ce to karanta Qur'anin a fassara mu. Malam da aka fara karanta suratu Maryam sai fashe da kuka. Shi bai ma san Annabi Isa ba, sai bai ma san waye Annabi Isa ba, yanzu yake jin sa, sai fashe da kuka. Ya ɗauko tsinke ya ce wallahi ba ku ƙara kamar wannan akan Annabi Isa ba. Don wanda yake da gaskiya san iya Annabi Isa kenan. Zalika Isa ibn Maryam. Sai ce da ku tafi ƙasa ta, ku je ku zauna, ku je ku zauna a cikin ƙasa ta, man sabbakum garin. A gaya wa mutane waɗannan baƙin sarki ne, wanda ya taɓa su ya taɓa sarki. Aka yi selawa, ya ku jama'a, za a ga wasu baƙi da fararen kaya, farare ne, daga ƙasashen Laraba suke, musulmi ne, mu kirista ne, amma sarki ya ce baƙinsa ne, wanda ya taɓa su ya taɓa sarki. Malam suka tawa ƙasarsu, sai wani ya masa tawaye, aka fara yaƙi. Sai ya kira su ya ce to kun ga yaƙi ya ɓarke tsakanina da wani ɗan uwana, ku koma bakin ruwa, ku hau jirgin ruwa ku jira, idan na yi nasara ku dawo ku ci gaba da zama, in ya yi nasara ku yi gaba, don na san ba zai baku ba. Sahabbai suka ce da muka je baki ruwa muka ce ya Allah, wannan kiristan ka taimake shi, wannan kiristan ka ba shi sa'a kan dan uwansa kirista, domin mu koma ƙasa mu ci gaba da bauta. Suna nan a jirgin ruwa, sai suka sa wani ya hau kan dutse ya riƙe farar tuta. Idan aka ce an musu haka da farar tuta to alamar yayi nasara su dawo, idan an musu haka kuma haka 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 to su yi gaba. Aka yi ta yaƙi, su kuma suna ta addu'a, ana yaƙi da wancan ɗin da ya kiristan, sai ya nasara akan wancan. Sai aka ɗaga musu farar tuta aka ce ku dawo. Sai suka dawo, suka har unguwarsu har yanzu tana nan, kaji Habasha, unguwar da sabai suka zauna har yanzu tana nan. Kuma abu mamaki, sai da suka shekara 10 nan. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, an kafa musulunci a Madina, amma ba su zo ba sai lokacin yaƙin Khaibar.
Sannan shi zafa suka hijira. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika masa cewa ka zan auri Ummu Habiba. Shi ya biya sadakin auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ummu Habiba, shi wannan sarkin.
Allahu
To haka shikenan, adalci shine al'umma. Adalci shine al'umma. In aka samu musulmi yayi adalci, to yafi kowa. Ga musulunci ga adalci. Me yasa muke siyan kayan Japan tare da maguzawa ne? Saboda me? Quality. Me yasa an kaje asibiti baka tambayan waye likitan? Saboda iya aiki. Ko pilot mai tuka ka a sama, kana tambayan addininsa? Wa kake so ya tuka ka? Pilot. Ko musulmi ne ko kirista ne, in dai pilot ne kwararre shikenan. Likita in dai ya iya aiki likitancin, ba addininsa za a duba ba, kwarewarsa. In aka samu musulmi ya kware, ya haɗa haske biyu, ga kwarewa ga kuma aƙida. In ka zo yanzu sai ka tara ga musulmi yana sai da kaya amma yana ha'inci, ga kirista yana sai da kaya masu kyau, masu quality, masu arha, a gurin wa za ka siya? Akwai addinin da ya ce sai ka siya a wajen musulmi da yake mara kyau mai ha'inci? Saboda kawai yana yin sallah sai ha'ince ka. To bari ku gane ma, ba a gwada mutum da sallarsa a harkar mulki da kuɗi. Sayyidina Umar ya ce wani, je kaka nemo min wanda zan bashi mukami. So ne ya zo masallaci ya tsaya ga wake ga kowa zuwa, waye raka'a ɗaya ba ta kubce shi, kullum yana sahun gaba yana sallah. Sai kai sunansa wajen Umar, yace na samu wani mutum. Yace da me ka gwada shi? Yace da sallah. Ce sallah? Ai sallah Allah yake wa. Allah ya shirya ko ya karɓa ko bai karɓa ba, tsakaninsa da Allah ne. Bari ka ga yadda ake auna mutum. Ka ba shi kuɗi kun rabu lafiya, ka yi surukuta da shi kun rabu lafiya, ko ka aura ko ka aura maka ga sirikin arziki ne, kun yi tafiya da shi ka ga halinsa, domin tafiya ke bayyana hakikanin halin mutum. Sai ce ba ko ɗaya. Ce to kawai ka gan shi yana haka, yana haka, yana haka, yana haka. Ya ce to mai kamar da shi masallaci, ci gaba da yin haka haka, ba irinsa muke so a nan ba. Yadda Umar ya ce sai kuɗi ya shiga hannun mutum an rabu lafiya. Wani yana sahun gaba, amma wallahi malam ya ga kuɗi sai koma sahun baya. Dama kuɗin ne kashi sahun gaba. Ita wannan tsakaninsa ne da Allah, in yayi mai kyau Allah ya karɓa, amma mu'amala sai wanda ya iya ta. Ice idan kai harka kuɗi da shi, ka ba shi rance ko aro ko amana ko ajiya ko ya siya ko ya siyar ko ka ba shi riko ko ka aike shi, kuɗi ya shiga suka aka rabu lafiya bai ci kuɗinka ba, to wannan ka samo lamba ɗaya, ya samu ma'auni ɗaya. Kuka yi surukuta ka auri yarsa, ka ga ashe surukin kirki ne, ko ka bashi iya ka ga baya dukanta, baya cin mutuncinta, baya wulaƙanta ta, yana ci da ita, yana sha da ita, yana gaya mata magana mai daɗi, yana ba ta ci, yana ba rigarsa ma ya sayar a kasuwa ya siyo mata shinkafa, to ka yi surukin arziki. Idan kuka yi tafiya da shi, kuka yi tafiya zuwa Maka ko umara ko tafiya, kaga mutum wajen kwanciya bai damunka, wajen tafiya bai damunka, yana da mu'amala mai kyau, wajen shiga ban ɗaki ya yake haƙuri. An haɗa ku ku biyar a ɗaki ɗaya, wani mai bacci ne, wani baya bacci da wuri, wani mai son haske, wani baya son haske, wani mai munshari, wani mai yin tusa, wani mai shiga ban ɗaki ya daɗe, wani mai shiga ban ɗaki ya daɗe, wani bai da juriyan bin layi, wani bai da haƙuri, wani ya ga abinci biyu zai karɓa kuma kowa ɗaya ake bashi. Ya ce wannan shine ma'auni ya kara makalla, ma'aunin kenan. Waccan sallah Allah yake wa Allah ya ga dama ya karɓa, shi musulmi ne, Allah ya karɓi sallarsa. Amma aikin kuɗi da aikin gwamnati da aikin mulki da aiki sai an tabbata kai mai amana ne. Kun ji inda ake faɗuwa. Saboda haka shi yasa ya ce muqsituna, Allah yana son su saboda me? Saboda adalci. To kun ji waɗanda Allah yake so na ƙarshe, yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Allah yana son masu yin sau-sau, masu tsari, masu manufa, masu alƙibla. An ce yuqatiluna fi sabili saffan yana ɗaukar ma'ana uku. Ma'ana ta farko, in za su yi yaƙi suna yin sau-sau, suna yin tsari. Na biyu, a rayuwarsu gaba ɗaya suna da tsari. Rayuwarsu ta gida ce ko ta rayuwar musulmi ce, gaba ɗaya suna da tsari. Yanzu wani bai da alƙibla a rayuwarsa, amma yana da alƙiblar sallah. In ka ga ya kalli gaba sallah zai, da ya gama sallah bai da alƙibla. Me yasa ka haifi 'ya'ya? Me yasa ka auri mata? Me yasa kake kasuwanci? Duk bai sani ba. Wanda kake abota da shi saboda wani dalili? Bai sani ba.
Me ka shirya za ka yi gobe da jibi da gata? Bai sani ba. ‘Ya'yanka wani shiri kai musu? Bai sani ba, saboda ba shi da alƙibla a rayuwarsa. To wannan duka yana cikin ma'anan wato alƙibla da Allah yake so. Sai ko mutum 17 da Allah baya so, 14 da Allah baya so, ga su a gurguje. Al-mu'tadun, Allah baya son 'yan ta'adda. Ko wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. La tuharrimu tayyibati ma ahalla Allah lakum wa la ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Allah baya son masu wuce gona da iri. Ya faɗi wannan a cikin wato suratul baqara aya ta 190, ya faɗi wannan a suratul araf aya ta 55, ya faɗi wannan a cikin suratul ma'ida aya ta 87. Masu ƙetare iyaka, ƙetare iyaka hawa hawa ne. Akwai na aƙida, ka ƙetare iyaka ka bauta wani Allah, ko ka roƙi wani Allah, ko ka nemi taimako a wurin wani Allah, ko ka dinga bauta wani Allah. Ƙetare iyaka a tauhidi kenan. Ƙetare iyaka a wajen bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka ƙi bin sa, ka saba masa, ya ce ayi ka ƙi, ya ce a bari ka ƙi bari, ka ɗauko sunna wani ka haɗa da tasa. Ƙetare iyaka a cikin rayuwarka, wajen ci, wajen sha, wajen magana, wajen tafiya, wajen ɗaukan fansa, duk abin da za ka yi ka wuce gona da iri da yadda shari'a ta ce, wannan yana cikin wato ƙetare iyaka. Sannan Allah baya son fasad wal mufsidun. Allah baya son, wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son fasadi. Inna Allah la yuhibbul mufsidina. Allah baya son mufsidina. Kuma ya ce la yuhibbul mufsidin. Wala yazidanna kathiran mimma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Wa alqayna bainahum al'adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mufsidina, baya son fasadi. Wannan ya faɗa a cikin wato suratul baqara aya ta 205, ya faɗi wannan cikin suratul Qasas aya ta 77, ya faɗi wannan cikin suratul ma'ida aya ta 64. Allah baya son masu ƙetare iyaka. Al-fasadu fil ardi wartikabul muharramat wa tarkil fara'id wal mufsiduna hum allazina yaqumuna bit tahrish bayna al afrad wal jama'at. Masu barna, akwai barna a cikin mulki, akwai barna a cikin kuɗi, akwai barna a cikin al'umma, akwai barna a cikin gida, akwai barna dai ga ta nan. Duk wani abu da zai lalata ya ɓata komai, cin hanci da rashawa duk nau'i ne na barna, rashin aiki mai kyau duk yana cikin barna. To Allah baya son waɗannan. Sannan Allah ta'ala baya son kulla kafarin afim, gashi kafiri gashi mai yawan laifi. Wanda ya haɗa waɗannan biyun Allah baya son sa. Ya faɗi wannan a cikin suratul baqara aya ta 276, yake cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Wato gashi kafiri, Allah baya son kafiri, kuma gashi athimun mai yawan laifi, Allah ko ya haɗa kafirci da yawan laifi, to Allah baya son sa. Sannan Allah baya la yuhibbul kafirin, baya son kafirai. Ya faɗi wannan a guri biyu cikin suratu a Ali Imran aya ta 32, ya ce qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Kace ku bi Allah ku bi manzo, in suka ba da baya kace Allah baya son kafirai. A suratul Rum aya ta 45 da ya ce jazizal ladzina amanu wa amilus salihati min fadlihi innahu la yuhibbul kafirin. Sannan na biyar Allah ya ce la yuhibbuz zalimina, Allah baya son azzalimai. Ya faɗi wannan a gurare uku. Ali Imran aya ta 57 ya ce amman lazina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai cika musu ladansu, Allah baya son azzalimai. A cikin suratu Ali Imran aya ta 140 ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Idan wato wani rauni ya same ku, to su ma mutanen irin wannan raunin ya same su. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ya ce haka muke juya kwanaki, yau gare ka gobe ga waninka. Rayuwa kamar jan guga ce, in ka ja da wannan hannun sai kuma ɗan ya ja da wancan hannun. Duniya rawar 'yan mata ce, na gaba ya koma baya, na baya ya koma gaba. Saboda Allah ta'ala ya ce baya son la yuhibbu zalimin. Haka a suratu ato a Ali Imran aya ta 140 nan ma ya ce la yuhibbu wallahu la yuhibbu zalimin. Haka a suratu Shura aya ta 40 ya ce wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa asla fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Sakamakon mummuna ayi mummuna kwatankwacinta, Wanda ya afuwa ya gyara, ladansa yana gurin Allah. Allah baya son azzalimai masu ƙetare iyaka cikin umarni, waɗanda suke sanya abu inda bai dace ba, waɗanda suke kauce ma gaskiya zuwa barna, waɗanda suke aikata abubuwan da Allah ya hana, waɗanda suke warware alkawari, waɗanda suke yin zalunci. Shine mafi girma, shine shirka. Na shida, mukhtalan fakhura. Allah baya son mukhtal, mai jiji da kai, mai fankama saboda iliminsa, ko mai fankama saboda mulkinsa, ko mai fankama saboda kuɗinsa, ko mai fankama saboda talaucinsa. Wani ga talauci ga girman kai. Allah wallahi, mugun talaka ko mugun mai girman kai. An ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Shine yahtalu yazhu, shine yana tafiya yana huhura hanci, yana takama da nasaba, shi wane ne dan wane, ko shi wane ne, ko da abin da ya tara na ilimi ko na kuɗi ko na mulki. To Allah baya son sa, jama'a ma ba sa son sa. Na bakwai, khawanin athima, mai ha'inci kuma mai laifi. Ha'inci komai sai kai kwange, a karatu kai ha'inci, a kuɗi kai ha'inci, a mulki kai ha'inci, a talaucin ma kai ha'inci, lebura ma an ɗauke ka kai ha'inci, mai gyaran mota ya ha'inci, abin nan mai ɗinka riga na mai tela ya ha'inci, mai aski ma ya maka ha'inci, bai daidaita maka kan sosai ba. Ha'inci, ha'inci, ha'inci ya shiga ko ina. Yanzu da abin da ka kan gyara baka da tabbas, abin da aka ce ya mutun nan ya mutun da gaske, wanda aka sa maka bai fi naka ba ko naka ya fi shi, baka da tabbas. Ha'inci a gidajen mai, ha'inci a wajen awo, ha'inci a wajen ɗaura na'ura ta tsuke lita. Akwai waɗanda suke sa cikuma suke ciccire buhu ɗaya daga cikin kwano ɗaya daga cikin buhun shinkafa da buhun gishiri da buhun sukari, su ciccire kwano ɗaya su tara kuma su ce Allah musu arziki. Khawanin athima. Wala tujadi an allazina yahtanuna anfusahum inna la yuhibbu man kana khawanan athima. Man huwa khawanan athima? Huwa man azma khiyanatu wa kasura zambuhu. Shine wanda barnarsa ta ha'incinsa yayi yawa, zunubinsa yayi yawa. Sannan na takwas, aljahru bisu'i min alqawli, kai ta kudindima a shari'a, kai ta faɗan batsa, kai ta faɗan muga maganganu da gulma da ha'inci da cin naman mutane da haddasa husuma da waƙoƙin batsa da maganganun batsa. Wani ma fa da su ya mutu, ya zo mutuwa ya dinga kunduma a shari'a, ana kalmar shahada shi yana a shari'a saboda kullum a cin a shari'a yake. To Allah ya tsare mu. Inna Allah la yuhibbu al-jahra bisu'i, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima wa kana Allahu sami'an alima. Shine waɗanda suke bayyana mugayen maganganu. Annabi sallallahu alaihi baya son ya ji alfasha, kuma shi baya alfasha, baya son ya ji ashariya, baya son ya ji batsa, kalmomin batsa. Sannan na tara, musrifun, masu barna. Ita barna shine kashe koda kwabo ne a hanyar banza. Shi kuma tabaziri kashe kuɗi da yawa a inda ya dace, amma ka wuce gona da iri. Shi ko wancan koda kwabo ka ɗauka ka bayar aka yi barna da shi, to wannan abin ka yi israfi. Shi kuma na halal ka dinga ƙoce gona da iri. Za ka iya cin kaza ɗaya ka ce a siyo biyar, za ka ci malmala ɗaya ka ce a tuka 10, ragowar a kai shara ko a zubar. Za ka iya hawa mota uku ka sai 12, ka ce a maka ɗinki kala 1000 har su fara fumfuna so da ka nuna akwai kuɗi. Rigar 100,000 ta ishe ka kashe ai mata 250. To su ne musrifun. Allah ya faɗi wannan a guri biyu, cikin suratul Araf aya ta 31 da suratul An'am aya ta 141. Ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Ya ku yan adam, ku riki kwalliyarku a cikin kowane masallaci. In za ka masallaci ka sa kaya masu kyau, ka rufe tsiraicinka. Ku ci ku sha, ka ku barna. Allah ba ya son masu barna. Sai suratul An'am aya ta 141 ya ce huwa allazi ansha'a jannatin wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukuluhu waz zaytuna war rummana mutashabihan wa ghayra mutashabih kulu min thamarihi idha athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Allah shi ya kirkiri gonaki Ga su nan kala-kala, suna da 'yan itace daban-daban. Allah ya lissafo su, ga su dabino nan, ga masu shimfiɗaɗɗu na a ƙasa, ga masu yin yabanya nan, ga masu yin itace nan, ga dabino nan, ga tsiro nan daban-daban, ga zaituna, ga rumana, masu kama da juna a launi, masu bambanci a ɗanɗano, ga su nan. Ku ci daga 'yan itace idan sun yi itacen. Saboda haka ku ba da haƙƙi a ranar girbi, kar ku yi ɓarna. Allah ba ya son masu ɓarna. Su ne masu ƙetare iyaka a cikin komai, wajen ci da wajen sha da wajen bacci da wajen wasa, masu ɓarna wajen fitar da dukiya, masu girman kai, masu saɓan Allah, masu kashe duki, ba sa fidda zakka, ba sa sadaka, ba sa kyauta, ba sa alheri, ba sa wasiya, ba sa waƙafi, ba sa gina masallatai, ba sa gina makarantu. Aikin Allah ya zo ya ki ba da kuɗi, aikin shaiɗan ya zo ya ba da kuɗi. Na 10, kha'inin, kha'in. Allah ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inina alghadiruna fi uhudihim annaqidina lil ahd wal mithaq. Masu ƙetare, masu warware alƙawari, masu warware yarjejeniya da aka yi na zaman lafiya da kuma al'amari ya shafi jama'a. Na 11, almustakbiri, masu girman kai. Allah ya raba mu da girman kai. Allah ya ce la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah baya son masu girman kai. So ya masu girman kai shine kin gaskiya da wulaƙanta jama'a. Shikenan girman kai. Wanda ya ce ya Rasulullah, ka ce mai girman kai kamar ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba, ni kuma gani da son kwalliya, ina so riga ta ta kyau, hula ta in karya ta, takalmi na ya kyau in goge shi, in fito fes, ina ji na yi kwalliya na yi tsafta. Girman kai ne wannan? Ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Alkibr batarul haqq wa gamdin nas. Kin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane. In kana da su kawai kana da girman kai, da haka aljanna ba kai a ciki. In dai kana wulaƙanta wani saboda kafin shi ilimi, ko kana wulaƙanta wani saboda kafin shi kuɗi, ko kana wulaƙanta wani saboda kai ne mai mulki, kawai dalilin wulakancin kenan. Bai cancanci wulakanci ba sai dan ba shi da mulki. Wannan shi ake kira ƙanunin ƙaruni, alƙanunin ƙaruni, wato system ɗin ƙaruna shine cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ni mai kuɗi ne kuma ni na samu abuna, kuma ni mai kuɗi ne mai daraja a gurina. Ƙanunin fir'auni kuma ka dinga jin sai mai mulki za ya hulɗa da shi. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. To wannan shine ƙanunin fir'auni, wancan kuma ƙanunin me? Ƙaruni. Akwai kuma ƙanunin ƙurashi, shine kai waye ko kai dan waye, kai waye, waye babanka, ko me ya kasa, me kake da shi. Duk wanda kaje yana cewa kai waye, kai dan waye, to ya ɗauki aqida irin ta Qurayshawa da suka ce laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatan, wasu za su zaɓi annabi, dan me za a aiko musu annabi ba a shawara da su ba, aiko musu yaron da sun girme shi, aiko musu maraya su suna da iyayensu, suna da kuɗi, a turo musu wanda bai da kuɗi. Girman kai kenan. Shine akwai kuma kanunin Islami, inna akramakum indallahi atqakum. A musulunci kuwa ba wanda yafi wani sai wanda yafi tsoron Allah, sai wanda yafi kula da dokar Allah. To sai kuma wato kullu khawanin kafur, mai ha'inci kuma kafiri. Allah ya faɗi wannan yake cewa inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu inna Allah la yuhibbu man kulla khawanin kafur. Suratul Hajj aya ta 38. Sai na 14, farihin, masu alfahari. Inna qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin wabtagi fima ataka Allahu ad-daral akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ardi inna la yuhibbul mufsidin. Shine Karuna aka ce masa ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokar Allah, ya bi Allah. Ya ce kun ga kuɗin nan fa ni na samu abuna. Inna ma utituhu ala ilmin, dabara ta ce da iyawa ta da ƙwarewa ta a kasuwanci yasa na tara, ba wani wanda zai bin wani wa'azi. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ya ce da ya fusata mu sai muka nutsar da shi a cikin ƙasa, shi da gidan gaba ɗaya. Har yanzu yana nan yana cikin ƙasa, sai alƙiyama ta zai fito.
Kabarinsa da duk al'ummarsa gaba ɗaya, da sarakunansa da fadawansa da masu jan kilishi da duk da 'yan fada da 'yan wanda za a ce baki ne su ce yayi baki da yawa, a ce fari ne su ce ƙwarai kwa, a kalli fari a ce baki ne su ce lalle kwa baki ne, ni ma na ga bakin. A kalli fari a ce kai dogo, su ce ƙwarai kwa, gashi ya kusa taba sama kuma gajere ne. 'Yan fada kenan, yan zaman tsurku. Da waɗannan duk tara aka haɗa su aka nutsar da su saboda su suke ziga shi. La kullu mukhtalin fakhur wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marahan inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kay la ta'asu ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wallazi yakhtalu wa yazhu fil mashi, shine mai tafiya da takama, wa yafkharu wa yaftakhiru bil hasab wan nasab, yana takama shi wane ne dan wane ne, da kuma wal da dukiya bi ta'adadi zalika, yana ambaton wannan, yana takama, yana wulaƙanta mutane. To Allah baya son su. Da haka Allah muna roƙonka kakka sa mu cikin almu'tadina da almufsidina da alkafirina da azzalimina da almusrifina da alkha'inina da almustakbirina da alfarihina. Allah ka raba mu da waɗannan, ka sa mu cikin tawwabina, ka sa mu cikin muhsinina, ka sa mu cikin muttaqina, ka sa mu cikin wa muqsitina, ka sa mu cikin mutawakkilina, ka sa mu cikin lazina yuqatiluna fi sabili saffan ka annahum bunyanun marsus. Allah ka sa mu cikin waɗanda kake son suke son ka, ka sa mu cikin waɗanda zaka yarda da su ka gafarta zurban su, ka sa mu cikin wanda zaka ba su duniya mai kyau ka ba su lahira mai kyau, wanda zaka yi musu hisabi mai sauƙi, in sun shiga kabari su iya ba da amsa, in sun tsaya a lahira aikin su na lada irin jaya, in an hau siradi su gan shi da faɗi su wuce kamar haske, in an zo shiga aljanna ce ku shiga aljanna fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure ko muka tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billahi aliyil azim.